Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin namu na Daga Mujallunmu daga nan gidan TV namu na AMD TV Hausa. Shirin da ke kawo muku tattaunawa da shahararrun mutane a duniya, musamman shahararrun jaruman fina-finan Hausa da kuma shahararrun mutane a duniya irin su shahararrun mawaƙan duniya baki ɗaya. A yau shirin namu ya kawo muku shahararrun mawaƙi na wato Hamisu Yusuf, wanda kuka fi sani da Hamisu Breaker Ɗorayi. Kafin mu kai ku zuwa tattaunawa da aka yi tsakanin wakilanmu da mawaƙi Hamisu Breaker, za mu ba ku takaitaccen labari akan jarumi Hamisu Breaker. Shahararren mawaƙin wanda ya kasance duniya tana yin shi daga shekarar 2018 zuwa shekarar 2019 da kuma shekarar 2020. Yana da mabiya 320,000 a shafin nashi na Instagram, sannan kuma yana da wayanda yake bi mutum 323 a shafin Instagram, sa'annan kuma ya yi postin 370 a shafin nashi na Instagram. Kasancewar 'yan fish account sun yawa a shafin sada zumunta na Facebook, hakan ya sa ba mu kawo muku labarin kan shafin shi na Facebook, domin kuwa Hamisu Breaker ya fi 300,000 a cikin shafin Facebook, domin kuwa kowa sai ga ya buɗe account ɗin Facebook da sunan Hamisu Breaker domin cin abinci ko kuma yin wani abu na duniya wanda shi kaɗai ya san dalilin yin hakan. Amma kuma dai mun kawo muku bayani akan shafin shi na Instagram, sannan kuma dai a halin yanzu ba mu samu bayani akan shafin shi na Twitter ba. Idan muka koma bai wato shafin Instagram, za ku ga cewa mawaƙin ya kasance na samun liking sama da 3,000 a kowace rana idan ya ɗora abu a shafin nashi na Instagram. Hakan yana tabbatar da cewa mawaƙin ya samu ɗaukaka tun daga shekarar 2018, shekarar 2019 da kuma shekarar 2020 da muke ci. To ga yadda hirar tamu ta kaya tsakanin wakilanmu da kuma mawaƙi Hamisu Breaker Ɗorayi. Da fara muna buƙatar ka ba mu takaitaccen tarihin ka domin masu kallon mu da sauraron mu suna sauraro a halin yanzu, sannan kuma suna gaban akwatin kallon su suna kallon baki ɗaya. Yana da kyau a ce ka ba mu tarihin takaitaccen tarihin rayuwarka domin a ciki za mu ilimantu kuma za mu amfana da wasu abubuwan da dama a cikin tarihin rayuwarka. Saboda irin kusharen da duniya suka sani, sa'annan kuma ake jin su a ko'ina a sassan duniya, yana da kyau a ce a rayuwarsu akwai wani abubuwan da mutum zai amfana da shi. Domin ko da ganin ka gaskiya kana da haƙuri. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum masu kallo da sauraro. Sunana Hamis Sa'id Yusuf. Ya amsa da haka sai ya ce an haife ni a unguwar Ɗorayi, wadda a halin suke ce min bangon Ɗorayi. Na fara waƙa tun tsawon shekara 9, domin kuwa idan aka haɗa da lokacin da na fara waƙa zuwa yanzu, a lokacin gaskiya ni ƙarami ne sosai. Saboda idan aka cire shekara 9 a cikin shekaru na, za a ga sauran ba su da yawa. Sa'an nan kuma na fara waƙa ne a wajen Habibu, wato kusan shine ubangidana. Sai muka tambaye shi da cewar shi Habibu ma shi da wata inkiya ne, sai ce eh, sunan shi Habib Director, kuma shine ubangidana, saboda ko lokacin da na fara waƙa ma shi yake dora min ya ce min in yi. A haka dai tun ina yi ba daidai ba har ta kai ta kawo yana ce min yawa yanzu na fara iyawa. To gaskiya ya taimaka min sosai a harkar waƙa. Bana mantawa da waƙar azumi, saboda a lokacin da muka yi waƙar azumi ya min gyara sosai a kanta. Sai suka ce to ka ɗan rera mana waƙar, sai ya fara da haka. Bismillah ya gwani mai yin zamani, mai ba da baiwa ta zo da launi-launi. Yau ma wata Ramadana ne na yo tunani, faɗakarwa ce zan yi ƙarin bayani. Wani al'amari nake gani da ya ruɗani, idan azumi ya zo kamata ya yi musani. Watan neman lada ne kar mu sanya tsauni, gina lahirarmu shi ne zai amfani. Amma wasu da azumi ya zo sun buɗe haja, kayan masarufi za su tsawwala da hujja. Watan da ake so mu zan ba ma ja in ja, a tashi gero mai wada wadan a canza. Azumi, azumi ya zo, azumi, azumi, watan azumi, watan aikin ibada, azumi ya zo. Abubakar Dadi ina gida ya kira ni, ya ce oga dan Allah kai tunani, na je siyan kwai shagon duka babu, wai babu an ɓoye sabida azumi ne, wayo abin tausayi, wai azumi ake wa kurman tanadi. Mu kula da kanmu lokacinmu al'adunmu, mu kula da kar mu cuci ‘yan uwanmu. Ya rayuwa za ta yi in ba ma tunani. Sai kuma waƙar ɗan Adam, ita ma gaskiya Habib Director ya taimaka min sosai gurin aikin waƙar, saboda bana manta a wannan lokacin kusan lokaci guda ne ayyukan, kuma lokacin yana kan koyar da ni harkar waƙar, saboda kamar yadda na gaya maka a baya taimaka min sosai. Sai suka tambaye shi da cewar ya zaka ita ma ka rera mana ta ɗan adam, saboda gaskiya wannan da kai ta yi daɗi kuma waƙa ce ta nasiha da kuma faɗakarwa a cikinta, saboda kuma duk abin da yake faruwa a rayuwa ka binciko shi a cikin waƙar kayi. Sai ce ita waƙar ba na mantawa kamar ɗan adam halin ɗan adam, ɗan adam halin ɗan adam, daga taimako ɗan adam ya rufe ni kamar gawa, haka rayuwa ta suke ba mai ɗeban kewa, yau gani ina wani hali bisa kuncin rayuwa, na susuce yau garan inuwa ta zama rana. Da ma hakan ake gudu a rayuwa, ka taimaka wa wanda zai yi faɗuwa, ka ja hannunsa sanda yake ƙishin ruwa, da ya buɗe idansa kai zai sa a damuwa. Shi lokaci baƙo ne ya yi kamar zubar ruwa, mu zan mutanen kirki don sila ta samuwa, na zambare ko da cikinsu ‘yan uwa, me za ya sa a gani mutum na samu taɓuwa, me za ya sa a gani mutum na samu taɓuwa. Komai da lokaci dai kaddara ta rayuwata, abokin da na yi wa komai shi ya ɓata duniyata, komai nake ana min dariya, mene amfanin zaman duniyata. Magana gaskiya shine tun a wannan lokacin idan na kuskure ya gyara min, in na kuskure ya gyara min, a haka dai har ta kai cewar kamar da na gaya maka a baya ta kai yana cewa gaskiya Hamisu yanzu ka gama sanin duk wani hanya da zaka yi kai waƙa, sai dai a fatan nasara Allah Ubangiji kuma ya taimaka. Gaskiya ba zan taɓa manta da Habib Director ba saboda ya taimaka min sosai a harkar waƙa. Akwai wani abu da sauran mawaƙanmu na arewacin Najeriya suke cewa wai ba a samun masu taimakawa arewacin Najeriya da mawaƙi taso da basirar waƙa a taimaka mishi a tallafa mai har ya kai gaci inda yake so. To amma kuma wannan maganar ba kowane mawaƙi da muka kira shi muka hira shi yake tabbatar da cewar hakan ba a taimakawa ba. Sai dai kuma a hasashe dai an tabbatar da cewa mawaƙan kudu sun fi wannan taimakon akan mawaƙanmu na arewa. Shin ka taɓa samun wani taimako daga wasu mutane daga na kusa da kai ko kuma wasu mutane daga wani daban wanda baka san su ba su kira ka su ce to Hamisu za mu taimaka, irin mutanen na masu hannu da shi ne ko kuma masu ɗan abin arziki haka a hannu? Sai amsa da cewar gaskiya ni ba zan ci haka ba saboda akwai wani kawuna ya taimaka min sosai a harkar waƙa. Ba wai sai na faɗa maka abin da ya bani ba a harkar waƙa, amma kuma tabbas ya taimaka min kuma ba zan taɓa mantawa da shi ba. Ya tallafa min sosai a harkar waƙa. Sai mu ƙara tambayar shi da cewar a cikin harkar waƙa akwai ƙalubale akwai nasara, sannan wani ƙalubale ka taɓa fuskanta a harkar waƙa? Sai ya ce gaskiya ƙalubale na farko da na fara fuskanta shine mun taso da mutane tare tun kafin na fara harkar waƙa, amma kuma lokacin da na fara harkar waƙa ban daɗe a ciki ba sai duka dare na neme su na rasa, har yanzu dai ban ga ko ɗaya ba. Amma kuma bayan an samu nasara daga suna dawowa a hankali a hankali. Sai muka tambaye shi da cewa me dalilin da ya sa mutanen suka guje ka? Sai ya ce to ka san zuciya ba ta da ƙashi, wani lokacin sai ka kasa gane dalilin da ya sa mutum ya guje ka. Amma kuma sai na yi wani tunani guda ɗaya. Lokacin da na fara harkar waƙa gaskiya duk abokaina manyan mawaƙa ne kuma da manyan mutane, saboda wani lokaci idan muna tare da su a wani guri haka sai ka ga cewar ana Hamisu Hamisu, sannan kuma irin za a yi hoto da ni sai a janye ni kaɗai a hoto da ni. To ina tunanin cewa irin wannan abin zai sa su ɗan ja baya da ni su ga kai wannan mutumin fa kawai da wannan da zama da wulakanci gwara mutum kawai ya nisanta, sai su tunanin haka. Amma kuma ni gaskiya a tattare da ni ba hakan ba ne ba, saboda kuma yanzu haka ma sun dawo mun ci gaba da mu'amala da su cikin kwanciyar hankali da farin ciki, babu wani abu da ke shiga tsakaninmu na hamayya. Sai suka taimaka muka ƙara tambaye shi da cewar to kuma batun nasara fa, wace irin nasara zaka ce ka samu a harkar waƙa? Sai ce gaskiya na samu nasara. Nasara ta farko gashi ga a nan inda ake kiran manyan mawaka, sai ka kai mawaki suna hira da kai, kuma gashi kun kira ni kun yi hira da ni, wannan ma nasara ta farko ce da na samu. Sannan kuma gashi alhamdulillahi ina zuwa show show na biki, sannan kuma waƙoƙi na ana sa su a gidajen TV da waye, kowane nasara ce alhamdulillahi. Sabanin a baya lokacin da nake zuwa studio din ma wani lokacin sai wanke kafa ta haka nan kawai tafi studio, ba wai dan in yi waƙar ba, wai dan in je in ga wai su waye a studio. Sai na ga a ashe mutane ne ma duk iri na dai haka. To kuma bayan na fahimci haka kuma na shiga jikin sai na ga ashe ma fa dai abin dai babu wahala.
To tun kana wannan matsayin ka kawo matsayin da kai ake zuwa a gani, sannan kuma kana da ginannen studio naka na kanka, kaga wannan ma nasara ce. Sannan kuma nasara ta biyu shine ɗan uwana ba su kyamace ni ba lokacin da na fara harkar waƙa, saboda ko da yaushe ma tare muke zuwa da su. Sannan kuma akwai kawunnai na waɗanda idan ka duba wayar su ma kusan yawanci ringtones ɗin su waƙoƙin Hamisu Breaker ne, saboda sun san cewar ga hanyar da nake bi ina yin waƙa. Sai mace mishi tabbas haka ne, saboda ai babba yana sauraron yaro idan har yaron ya faɗi abu na hankali. Magana gaskiya shine Hamisu kayi gaskiya, saboda gaskiya idan har kana yin waƙa mai hankali to babba zai sa a wayar shi. Kuma idan da a ce ni ma na kasance shahararren mawaƙi kamar ka, abin da zan ga yi shine zan ga ɗauko abubuwan da suke damun rayuwa irin su tashin bama-bamai, fyaɗe, sace-sace, rikicewar al'ada, lalacewar addini, rashin shaye-shaye da sauransu. Da haka zan ɗauko waƙa akan wannan saboda faɗakar da al'umma. Amma shin Malam Hamisu yana da irin wannan ra'ayin ne? Sai amsa da cewa gaskiya kusan da haka na fara, amma kuma daga bisani kuma sai aka juya wani abu da ya zo na zamani. Amma kuma ina da burin insha Allahu nan gaba waɗannan tsofaffin waƙoƙin na in dawo da su in ci gaba ne, saboda su ne abin da idan ka yi su al'umma za su ji, za su ilimantu, kai ma za ka samu lada akai, su kuma wanda suka yaɗa su samu lada akai. Kuma insha Allahu rabbi ina yi, amma kuma zan ci gaba, zan ƙara ƙaimi akai insha Allahu rabbi. To wani kira haka ga matasa yan uwanka wanda suke sha'awa harkar shigowa harkar waƙa? Sai ce kira gaba ɗaya a gare su shine su riƙe gaskiya da amana, sa'annan kuma su zama masu jajircewa akan duk abin da suka sa a gaba, sa'annan kuma kar su damu da hantara, cin zarafi, cin mutunci da sauransu. Kawai dai su tinkari abin da yake gabansu, kar su damu kansu da cewar dole sai wane ya yi min, ko kuma dole sai wane ya yi ba abin da nake yi, ko kuma dole sai menene. Kawai kai dai ka sa a zuciyarka cewar za ka yi, to insha Allah Allah zai taimaka maka za ka yi. A nan muka kulle hirar tamu, mu ma kuma muka kulle program namu daga nan. Sai Allah ya sake sada mu da ku a wani shirin na gaba. Domin kasancewa da shirin a koda yaushe, ku danna subscribe, kana kuma kula da ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen mu. Mun gode, AMD TV Hausa ta ku ci.